Donald Trump ya rattaba hannu kan wani sabon umarnin takaita samun zama ɗan Amurka ta hanyar haihuwa. Ɗalibi riƙe da bindiga ya buɗe wuta kan mutane a wata makaranta ta ƙasar Thailand. Wani matashi ɗan Equatorial Guinea ya ce an yaudare shi zuwa taya Rasha faɗa a yaƙin Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu sabbin umarnin zartarwa na shugaban ƙasa guda biyu da ke ƙoƙarin takaita damar samun zama ɗan ƙasar Amurka kai tsaye ta hanyar haihuwa a ƙasar. Ɗaya daga cikin umarnin ya shafi 'ya'yan mutanen ƙetare da Amurka ta alakanta da ƙungiyoyin ta'addanci da kuma jami'ai masu aiki a madadin gwamnatocin ƙasashen waje a Amurka. Na biyun kuma ya haramta bayar da biza ga mutanen da babban dalilinsu na zuwa Amurka shine haihuwa domin 'ya'yansu su samu zama 'yan ƙasar. Trump ya ɗauki matakin ne bayan da kotun koli ta Amurka ta yi watsi da yunkurinsa na baya na ƙalubalantar tsarin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada na baiwa mafi yawan yaran da aka haifa Amurka damar zama 'yan ƙasar kai tsaye. A yayin da yake sanar da ɗaukar sabon matakin, Mr. Trump ya ce ya bijiro da wannan mataki ne saboda yadda kotun koli ta yi watsi da buƙatarsa ta farko. Yanzu ya ce ya biyo ta wannan hanya domin cimma muradinsa. Sai dai ana sa ran za a sake garzayawa kotu domin ƙalubalanci wannan sabon mataki na shugaban. Wata kotu a jihar New Mexico ta Amurka ta umarci kamfanin Meta ya biya dala miliyan 567 tare da sauya yadda Facebook da Instagram ke aiki ga yara da matasa a jihar. Alƙalin kotun ya ce yadda kamfanin Meta ya tsara kafafensa ya haifar da illa ga lafiyar ƙwaƙwalwa ta yara ƙanana. Wannan hukunci ya ƙara yawan kuɗin da aka ci Meta tara a jihar zuwa dala miliyan 942 bayan wani hukuncin dala miliyan 375 da aka yanke masa a watan Maris ɗin da ya gabata. Kotu ta umarci a Meta ya ɗauki ƙarin matakan kare yara, ciki har da takaita lokacin da matasa ke amfani da manhajojinsa, hana manya tuntuɓar ƙananan yara ba bisa ƙa'ida ba, da inganta yadda ake gano shekarun masu amfani da wato shafukan na sada zumunta. Meta, wanda ya mallaki Facebook, Instagram da manhajar WhatsApp, ya ce zai ɗaukaka ƙara, yana mai bayyana yadda ya ce ke ɗaukar matakan kare matasa daga abubuwan da ka iya cutar da su a kafafensa. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta har ma da kafafen yada labarai abokan hulɗa. Akalla mutane huɗu sun mutu yayin da wasu 15 suka jikkata sakamakon harin bindiga a makarantar sakandare ta Debristin Nontire da ke lardin Nonthaburi a kusa da birnin Bangkok, hedikwatar ƙasar Thailand. Mahukunta sun ce ɗalibin makarantar ne ya kai harin, inda tun farko aka rawaito cewa ya ci gaba da kasancewa a cikin makarantar yayin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin shawo kan lamarin. Harin na zuwa ne watanni bayan wani matashi ɗan shekaru 17 ya kai makamancin harin a wata makaranta a kudancin Thailand, inda mutum ɗaya ya mutu, wasu biyu kuma suka jikkata. Wani matashi ɗan ƙasar Equatorial Guinea mai shekaru 22, Daniel Angel, ya ce an yaudare shi zuwa ƙasar Rasha da alkawarin samun horo na soja da aikin gadi, amma daga bisani aka tura shi fagen daga a yaƙin Ukraine. Inchama ya ce bayan isa Rasha, an tilasta masa sanya hannu kan takardun da aka rubuta da harshen Rashanci wanda bai fahimta ba, sannan aka ƙwace fasfo ɗinsa. Bayan takaitaccen horo da aka bashi, aka tura shi Ukraine tare da wasu 'yan ƙasashen waje, ciki har da wasu 'yan Afirka. Ya ce ya fahimci cewa sun isa fagen daga ne bayan wani makami mai linzami ya tarwatsa motarsu tare da kashe abokan tafiyarsa biyu. Ya kuma bayyana cewa ya fuskanci matsananciyar yunwa da sanyin hunturu, inda a wani lokaci suka kwashe kwanaki 9 ba tare da sun ci abinci ba. Daga bisani gwamnatin Equatorial Guinea ta shiga tsakani ta hanyar diflomasiya bayan labarinsa ya bazu, lamarin da ya taimaka masa tserewa daga Rasha ya koma gida. Ukraine dai na hasashen kusan 'yan Afirka 1,800 Rasha ta ɗauka domin tura su fagen daga. To ƙarshen labaran kenan. Muna gayyata kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani kan wasu daga cikin waɗannan labarai da muka gabatar har ma da wasu da muka yi muku tanadi. Yanzu sai rahotanni.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za ku ji ana cece-kuce ko kuma cece-kuce ya barke a ƙasar Gini Conakry bayan da shugaban ƙasar Mamadu Doumbouya ya bari gamar tafiyar da ƙasar a hannun wani soja da ke riƙe da mukamin sakataren, wato sakatare a fadar shugaban ƙasa, lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin cewa ya saba da tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Ƙasar Jordan kuma ta karɓi bakuncin taron gaggawa ga ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da na Musulmi a birnin Amman. Za mu ji abubuwan da suka tattauna. Amma za mu fara daga tarayyar Najeriya, inda yayin da siyasar jihar Gombe ke ƙara ɗaukar zafi tare da haifar da tashin hankali da kalaman ɓatanci musamman a kafafen sada zumunta, ƙungiyoyin fararen hula a jihar sun yi kira ga jagororin siyasa da su takawa magoya bayan su birki domin daƙile duk wani abu da ka iya rura wutar rikicin da ba a san inda zai tsaya ba. Daga Gombe ga rahoton wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad.
Tun bayan zaɓen fidda gwani da aka fitar da 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, siyasar jihar ta ɗauki ɗumi, inda 'yan takara da ɓangarorin magoya bayansu suka bazama dandali da teburan siyasa da ma kafafen sada zumunta, inda ake yin tonon silili da zarge-zarge gami da kalamai na ɓatanci da ake ganin ya fara dagula siyasar tare da tada hankula. Tuni ma aka fara barazanar shiga kotu domin neman haƙƙi. Bisa wannan ne ƙungiyoyin fararen hula a jihar ta Gombe suka nuna damuwa kan yadda muhawarar siyasar da ake yi a kafafen sada zumunta ke ƙara rikidewa zuwa musayar cin mutunci da kalamai da ka iya haddasa rikici yayin zaɓen shekara ta 2027 da ke karatowa. Malam Ibrahim Yusuf, wanda aka fi sani da 3000, shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Gombe.
Ana ta bibiyan tarihin juna, ana ta zagin juna da kalamai na ɓatanci. Tun ma ba a ce an fara harkoki na siyasan ba wadda doka ya tsara. Idan aka iso lokacin a wannan yanayin, to fa Allah kaɗai ya san inda muka dosa kuma me zai faru a jihar Gombe.
To ko me yasa magoya bayan ke yin irin waɗannan kalamai duk da cewa ba a ma fara yaƙin neman zaɓe a hukumance ba? A cewar Kwamarar Tasiu Pantami da ke goyon bayan takarar Farfesa Isa Ali Pantami, su ba sa goyon bayan irin waɗannan kalamai kuma ma suna yaƙi da su.
Ba ma goyon bayan wani abu makamancin haka, kuma hasali ma mun fidda har saikula mun barranta kanmu da irin waɗannan labarurukan da zai taɓa mutuncin ɗan takara ko kuma ya taɓa mutuncin mutane.
Shi kuma Malam Umar Dan Masani daga ɓangaren Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna na ganin wasu masu neman suna ne daga wajen jihar ke ruruta wannan matsala saboda neman suna ko kuma fada wajen 'yan takarar.
Waɗansu ne wanda ba 'yan jihar Gombe ba, baka isa ka yi wani rubutu da zaka nuna cewa ga wanda kake so ba, muddin wanda kake son nan ba shi ba ne, to za su ci mutuncinka, za su keta alfarmarka, za su zagi iyayenka. Amma mu siyasar mu ta jihar Gombe kafin wannan lokacin tsaftatacciyar siyasa ne, ba mu saba da wani abu da ya shafi na rashin mutunci ko cin mutuncin mutane ko keta alfarma ba.
Masana da masharhanta kamar Farfesa Babayo Sule na ganin ya zama dole a ɗauki matakai na takawa wannan matsalar birki.
Farko, shi kansa mai girma gwamna shugaba ne na kowa da kowa, kuma yana da dokoki da hukumomi a ƙarƙashinsa wanda ya dace amfani da su ba tare da musgunawa ba ya kawo ƙarshen abu. Na biyu, hukumar zaɓe tana da hurumi ta rubuta musu wasiƙan gargaɗi. Na uku, su kansu 'yan takarar su ji tsoron Allah, su sani Allah ya riga ya rubuta mai ci, su daina wannan abubuwa a ja hankalinsu.
Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Mako guda kafin gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya, ana nuna damuwa kan yiwuwar samun sahihin zaɓe a jihar. Akan batun siyasar ta jihar Osun, daga nan Bonn abokiyar aiki na Khadija Ahmad Rufa'i ta tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa da ke koyarwa a jami'ar jihar Kaduna ta wayar tarho, wanda ya nazari ko kuma ya fashin baki kan wannan batu.
Bayanin da hukumar EFCC ta yi shine ta ce ta gano cewa ana ta fitar da wasu manyan kuɗaɗe ana biya a wasu kamfanoni da wasu mutane masu zaman kansu. Abin da ya sa kenan ta ɗauki wannan mataki na rufe babban asusun gwamnatin jiha. To idan kuma aka ce an rufe asusun jiha, to ai dai abin da wannan yake nuni shine ayyuka na yau da kullum za su dakata. Ita kuma gwamnati dama abin da take magana, zargin da martan da suka mayar shine babu wani abu mai kama da haka. Abin da kawai suke tsoro Shine suna jin tsoron zaɓen da za a yi. Saboda haka suna ganin waɗannan wasu matakai ne da gwamnatin tarayya take ɗauka domin tabbatar da rugujewar gwamnatin jiha, yadda kuma idan zaɓe ya zo ba za ta yi wani kataɓus a zaɓen ba.
Kuma gwamnatin tarayya ta ce tana bin hukuncin kotu, amma gwamnatin Osun da wasu 'yan siyasa na ganin matakin na da alaƙa da siyasa.
Ai idan ba rami, me ya kawo rami? Magana ta gaskiya shine zazzafar rigimar siyasa ce da adawa da ke wakana a siyasar jihar Osun, wanda kuma jama'a da yawa masharanta suna ƙara kira ga hukumomi akan ayi taka tsantsan saboda irin alamu da ke da ban tsoro na ainihin karewan tsarin dokoki da tsaro. Saboda haka ni ina ganin siyasa ce. Gwamnan jihar ya yi wata magana na cewa gwamnatin tarayya kada ta manta da abubuwan da suka riƙa faruwa a rikicin siyasar da suka faru a jamhuriya ta biyu.
Wasu na kwatanta wannan lokaci ma da lokacin da tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya hana sakin wasu kuɗaɗe ga gwamnatin Lagos lokacin Bola Tinubu yana gwamna. Shin akwai kamanceceniya tsakanin abubuwan guda biyu ko kuwa yanayin ya bambanta?
Akwai wasu masu nazari da suke wannan bayani cewa abin ya yi kusan daidai da abin da ya faru, tunda ai akwai matsala tsakanin ƙananan hukumomi da ke 'yan jam'iyyar APC ne wanda suke mulkin jiha da kuma gwamnatin jiha. Illa iyaka dai ya kamata a ce kowane ɓangare ya tsaya ya fahimci yadda tarihin ya kasance. Ai duk da abin da Obasanjo ya ma Bola Ahmed Tinubu a lokacin yana gwamna, ai bai hana dai Tinubu ya ci gaba da mulkin jihar Lagos ba.
To a baya ka yi maganar batun APC, wasu na zargin APC da ƙoƙarin karɓe jihar ta wata hanya. Shin akwai hujjojin da ke goyon bayan wannan zargi ko kuwa zargi ne na siyasa kawai?
E to, tun da ba a yi zaɓe ba aka kuma aka ga alamun cewa jam'iyyar APC da hukumar zaɓe sun murɗe zaɓen ya da APC ta samu nasara, ba za a ce zargi ne na gaskiya ba. Amma dai rawan da hukumomin tsaro, musamman hukumar 'yan sanda ta jiha, take takawa da irin zarge-zargen da gwamnatin jiha take yi, to alamu ne da ke gaskanta wasu daga cikin waɗannan zarge-zarge.
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa da ke koyarwa a jami'ar jihar Kaduna ta Najeriya, a tattaunawarsu da abokin aiki na Khadija Ahmad Rufa'i. A rundunar sojin Najeriya kuma za ta buɗe wata runduna ta tsaro wadda dakaranta za su riƙa kula da tsaro a wasu jihohin arewa maso tsakiya da ƙasar domin fuskantar matsalolin tsaro a yankin. Tuni dai har wata tawagar manyan jami'ai daga hedikwatar rundunar sojin ta kai ziyara a jihar Benue don tattaunawa da gwamnan jihar game da yadda za a kafa sabuwar rundunar. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya yi nazari kan haka, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
To ana sa rai cewar sabuwar rundunar sojin za ta gudanar da aikin tsaro ne a jihar Benue tare da wasu jihohi da ke arewa maso tsakiya. Jihohin su ne Nasarawa da Kogi, inda tun a jiya wata tawaga ta manyan jami'an rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Major Janar Raymond Otaha ta zarci jihar Benue don duba yiwuwar aiwatar da wannan mataki.
Main operational objectives of this expansion.
Major Janar Raymond Otaha kenan ke cewar manufar faɗaɗa wannan runduna ta soji ita ce samar da isassun sojoji da za su riƙa kula da wurare da ake samun tashe-tashen hankula domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma kasancewar wannan sabon runduna ce za ta kasance tare da wasu ƙananan ɓangarorin soji da za su riƙa aiki tare, don haka muna neman haɗin kai daga gwamnatin jihar ta Benue da ma shauran al'ummar jihar ta Benue don ganin mafarkin hakan ya zamo zahiri. To koya mazauna jihar Benue ke kallon wannan sabon mataki? Ta wayar tarho na zanta da Shehu Tambaya, tsohon mashawarcin gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, kan harkokin makiyaya da manoma.
Wannan rundunar tsaron da aka sake karawa ya nuna cewa gwamnatin da gaske take. Ya kara cewa kamar an kawo manyan shugabanni wanda za su kula da ɓangarorin tsaro. Kai gaskiya mu ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba.
To a baya me kake gani yasa ba a kafa rundunonin tsaron ba?
Ka san cewa kowane lokaci ana samun ci gaba ta ɓangaren yaya za a yi a shawo kan wannan al'amari. Kullum ana fitowa da tsari. To ina ga wannan sabon tsari ne wanda za ta kulawa na musamman akan abubuwan da yake faruwa.
A ɓangaren gwamnatin jihar ta Benue dai ta ci alwashi cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen tabbatar da kahuwar wannan sabon runduna, musamman ma yadda jihar ta Benue ta shafe shekaru tana fama da matsalar tsaro, a cewar gwamnan jihar Hyacinth Alia.
Would provide adequate land.
Ya ce za mu samar da isassun filaye da za a kafa ofisoshin sojojin, hakanan za mu samar da kayayyakin bukatu da ma kuɗaɗe da ake nema wajen kafa ƙanana da ma manyan ofisoshin dakarun soji a jihar ta Benue.
And units in Benue State.
Jihar Benue dai na ci gaba da fama da matsalolin tsaro, inda ko a jiya Laraba wasu mahara sun kashe mutane uku a ƙauyen Abashuwa da ke karamar hukumar Guma. To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya reshen arewa maso tsakiyar Najeriya, Ɗanladi Ciroma, tashe-tashen hankulan jihar Benue ba matsala ce ta tsakanin manoma da makiyaya ba.
Jihar Benue, ni a gwargwadon fahimta irin nawa, sukan yi amfani da adawa na siyasa yana ja masu matsaloli. Yaran nan da suke farmakan dabbobi suna kashe mana yara a daji, kamar sa su ake.
Masana harkokin tsaro na gani cewar tare da wannan sabon mataki na kafa sabon rundunar soji za a samu saukin matsaloli da ake fuskanta na tsaro a tsakanin jihohin da ke fama da rikici na makiyaya da manoma. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To jama'a, kuna sauraron shirin safe na nan sashen Hausa na DW tare da ni Zaharaddin Dutsen Kura. Kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Ƙasashen Turai da dama sun fara ɗaukar matakan killace iyakokinsu da Spain bayan kwararar bakin haure akalla 50,000 daga Morocco. Shin ina makomar masu neman mafaka a Turai? Ta yaya kuma matakin zai shafi 'yancin masu yawon buɗe ido daga Afirka zuwa Turai? Mecece mafita? Waɗannan tambayoyin da ma wasu za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
Da fatan za ku kasance tare da mu. Za mu je ƙasar Gini Conakry, inda cece-kuce ya ɓarke bayan da shugaban ƙasar, wanda tsohon soja ne kuma ya zo mulki ta hanyar juyin mulki, amma a yanzu yake tafiyar da mulki na demokuraɗiyya, ya bayar da ragamar tafiyar da ƙasar a hannun wani soja da ke riƙe da mukamin sakatare a fadar shugaban ƙasa, lamarin da wasu 'yan ƙasar ke ganin cewa ya saba da tsarin mulkin demokuraɗiyya. To sai dai azantawar da abokin aikinmu Yakuba Umaru Mai Gizawa ta wayar tarho daga nan birnin Bonn da Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Andrew Salifu ta Damagaram, ya bayyana masa cewa babu inda dokar ƙasa ta hana shugaban ɗaukar irin wannan mataki duba da yadda tsarin mulkin ƙasar yake. Ga tattaunawar tasu.
A ƙasar Guinea Conakry ana cikin constitution ne mai ruwa ɗaya, domin shugaban ƙasa shi ke da cikakken mulki, kuma yake samun kamawar taimakon firayim minista a matsayin shi na firayim minista, ba shugaban gwamnati ba. Dangance da wasu nashi dalilai na kan ya inda ya kira gurgu dangance da abin da ke ma ayyuka ne da kullum da kuma ba ya umarci wani da cikin makarrabansa, ko ya kasance shi firayim minista ne ko wani shi kasa, da cewa ya umarce shi na tafiyar da al'amura ne da kullum, wanda bai hanawa akan ma yana tafiyar da balaguro zai iya ɗaukar hukunci da mutum da tafiyar da al'amura.
Amma wasu suna ganin cewa kama akwai sauran burbushi na tunanin mulkin soja a kan shi, duba da cewa wanda ya ɗauko ya naɗa in ana ganin soja ne, kama maimakon ya zaɓi farar hula sai ya zaɓi soja, ko da ma yana da wannan iko.
A wannan tabbas har a yanzu farar hula ce, amma a tafiyar da mulkin ƙasan wannan tunani na soja bai da kansu ba. Tunani na soja bai da kansu ba, tunda har da tafiyar da ƙasar gwamnati ya ɗauki farar hula bai da soji. Ya ɗauki soja sun yashi. Kenan sun yi dai abokin tafiya shi ne, wanda kuma a cikin tafiya wataƙila ya zo da abubuwa da ya yi wanda zai iya ba ya ga ya cancanta kan zai iya tafiyar da ƙasar wannan ko kula da al'amura na yau da kullum an bayyana ma. Kenan magana ta yarda da ne sai da iya yiwuwa ya yi yarda da wannan sakatar nashi fiye da wani farar hula da yake samu. Kuma ka a lokacin riƙon tsaya da suka yi da wannan suka yi tafiya na sojoji da kuma amma wasu ya musu makami a tafiyar gwamnatinsa har ya kai wasu fara shugaban ƙasa.
To dokta, hakan na nufin cewa yanzu idan shi kamar shugaban ƙasar wani al'amari ya faru wanda na kasa iya ci gaba da gudanar da mulki, shi wannan wanda ya naɗa shi zai ci gaba da jagorancin ƙasar, ko kuma mi doka ta tsarin mulkin ƙasar?
A doka ta sanar cewa in mai faruwa ta faru, shugaban ƙasa, shugaban da dokoki shi kamata ya amshi ƙasan nan da yi rikon ƙwarya a mutane suna iya ganin cewa Da ya bar ma miki tsohon faran Kamara, Janar Kamara yake tafiyar da al'amura ne da kullum, an ta Allah ka kasance wataƙila ya nema ya yi juyin mulki maimakon ya miƙa farko nan tsoron ƙasa ɗan mulki wasu da shi da ƙasar mai riƙe ta shi ya yi a kamar da aka gani a sauran.